Ku yi subscribing Farin Jini Hausa TV domin sanar da ku da zarar mun ɗaura shirye-shiryenmu. Amnur kashi na shida. Ki yi haƙuri Nuriya, ta kowane yanayi Ubangiji yakan jarabci bawa domin ya gwada ƙarfin imaninsa. Taki ƙaddarar kenan, babu ta yadda za ki kauce masa. Allah ya ƙara miki lafiya, da sannu za ki ga sakayya a kan wanda ya aikata miki wannan aika-aikar. Mai yasa baki kira lambar da na baki ba? Yanzu da ban biyo Na'ila duba ƙawarta ba shi kenan ba zan san abin da ke faruwa da ke ba. Har yanzu kin kasa sakin jikinki da ni bayan da zuciya ɗaya nake ƙaunar ki? Allah ne shaida. Sunkuyar da kai Nuriya ta yi tana jinjina irin ƙaunar da Amra take mata. Na gode sosai Amra. Hannunta ta riƙe tana faɗin insha Allah zan tsaya miki a dawo da wannan kes ɗin. Cire hannunta ta yi daga nata tana faɗin in har da gaske ƙaunar da kike min daga zuciyarki ce, don Allah kar ki ɗaga wannan maganar, ko ma waye na yafe. Ta ƙarashe maganar tare da ɗauke hawayen da ke zubo mata. Shi kenan, ba zan tada maganar ba tunda ba ki so. Za mu wuce, ki riƙe wannan za mu dinga magana. Kallon waya tare da tulin kuɗi ta yi. Da sauri mamansu ta ce, Amratu, wannan kayan arziki haka, Ubangiji ya yi albarka, mun gode ƙwarai. Murmushi Na'ila ta yi sannan ita ma ta miƙa wa Fidda kuɗi tare da ajiye mata jakar da ta zo musu da shi wanda yake ɗauke da kayan abinci. Babe, ki yi ƙoƙari ki miƙe please, ana ta cigiyarki kowa ya yi missing ɗinki. Duk casu idan babu ke ba daɗi wallahi. Ga shi kwana biyu ba wani update tun bayan na Alhaji Aminu ba mu sake fitar da komai ba. After zan dawo tare da doctor ya duba mana ke. Gyaɗa mata kai Fiddo ta yi tare da faɗin thank you bestie. Bayan tafiyarsu mamansu ta kalli kuɗi haɗe da kayan tana jinjina lamarin a zuciyarta. Ashe har yanzu akwai mutane irin Alhaji Aminu a duniyar nan? Zaliha ce ta katse mata tunani ta hanyar faɗin wayyo Allah daɗi kashe ni. Allah ya yi musu albarka. Yanzu mamanmu tun da kin iya turare Allah a ware wasu kuɗin ki faɗa min abubuwan da za a sayo. Sai ki fara yi kawai, kuma a duba mana wani ɗakin daban. Kin ga dama nan ya yi kaɗan wallahi tsawon shekaru muna zaune a ɗaki ɗaya, yanzu kan a ware mana namu. Maman Nafisa ta ce kin yi gaskiya, amma ina tsoron kar babanku ya zo ya ɗauke kuɗaɗen nan, don wallahi muddin ya shigo na san sai ya ga wannan kuɗin. Ai kuwa bai isa ya je inda kuɗin nan suke ba, wallahi muddin ya taɓa zan yi mishi rashin mutunci. Fiddo ta faɗa tana gyara kwanciyarta. Da yamma kuwa sai ga Na'ila ta dawo tare da likitan, nan ya shiga duba jikin nata sannan ya bata magunguna haɗe da allurai. Bata ƙyale likitan ya tafi ba har sai da ya duba jikin Nuriya. Kwana biyu tsakani Fiddo ta miƙe ta fito ras da ita. Nan ta tsaya ta ƙarewa matan gidan kowacce sai da ta zage ta sannan ta fita ta nufi wurin Emmanuel. Dama a takure take. Daga nan ne fa lamari ya canza salo, nan suka faɗa duniyar masha'arsu. Fiddo kamar mayya haka ta kanannaɗe shi suna abu ɗaya. Sai da ta fanshe kwanakin da ba su tare sannan ta ƙyale shi. Tana kwance saman jikin shi tana murza nipple ɗin shi cikin yanayin da ke nuna har yanzu bata samu gamsuwar da take buƙata ba. Hannunta ya riƙe yana magana cikin Hausar da bai gama ƙwarewa ba. Menene kuma Fiddo? Na yi sosai, ki bari na huta haka. Wani irin numfashi ya ja sakamakon kamo bananar shi da ta yi tana matse saman. Ah. Ya sauke wani gwauron numfashi yana jin yadda take tsotsar abin sai da ta sa suka koma tana reading ɗin shi kamar ba za ta ƙyale shi ba. Sai da ya ga abin nata na neman fin ƙarfin shi kafin ya ƙwace daga jikinta yana mayar da numfashi. Duk da shi ya fara buɗe mata ido amma ya lura jarabanta ya fi ƙarfinsa. Kallonsa ta yi tana yamutsa fuska sannan ta shirya ta fita. Bayan ta karɓi 5,000 gurin shi domin yanzu rashin mutunci take ji. Tana fitowa suka yi karo da babansu. Dakatawa ta yi tana ƙare mishi kallo, ganin yadda ya sha shadda mai ruwan goro sai maiƙo yake duk ga dukkan alamu sabo ne. Kallon takalmin ƙafan shi ta yi nan ma dai sabo ne, hatta agogon hannunsa sabo ne. Allah ya sa dai ba kayan wasu aka ƙwamuso ba, don na ji ana sanar da cewa an yi sata. Hannunsa da ya miƙo mata ne ya sa maganar tata katsewa. Alamu ya yi mata akan ta bashi nashi kason. Wallahi ba zan ba da ba, domin gumina ne, yadda kake buga jiki kake ɗauke-ɗauke.
Haka ni ma nake sake jiki na yi abin da za a bani kuɗi. Au, haka ne abin? Cike da baƙin cikin halinsa ta ce, ya fi haka. Lokacin da nake kwance me ka tsinana min? Mamanmu ke ɗawainiya da mu, ita ce take fita tana yawo a rana domin samo mana abin da za mu ci. Ba za ki bani ba kenan. Tsaki ta ja sannan ta ce, mu je na gwada, idan ya min sai na baka. Tana gama faɗar haka ta yi shigewarta ba tare da ta bashi ko sisi ba. Komawa ya yi gun Emma yana tambayar shi yau bata shawu ba ne? Ta sha amma ba sosai ba. Gyaɗa kai ya yi tare da miƙa masa hannu. Menene kuma? Emmanuel ya tambaye shi tare da ɓata fuska. Money. Ai na faɗa maka duk lokacin da kuka yi wata mu'amala ina da nawa kason, ɗiyata ce, ni na baka go ahead ɗin da kake komai da ita. 2K ya zaro ya bashi lokacin da ta shiga gidan direct ta nufi bayi. Bayan ta ɗauki ƙatar butar Maman Nafisa da take alwala da shi. Kallon Zaliha da ke girki ta yi sannan ta ce, ki kawo min ruwan zafi. Taɓe baki Zaliha ta yi sannan ta ɗibi ruwa ta bi bayanta da shi. Washe gari bayan fitarta sai ga ta ita da Na'ila sun taho da leda niƙe-niƙe cike da kaya. Ta dire wa Maman Nafisa tana faɗin, kayan haɗin turare na kawo miki, tare da haɗin gwiwan 'yan group ɗinmu. Cike da mamaki Maman Nafisa ta ce, wani group kenan? Dariya suka yi sannan suka fita. Fiddo tana faɗin, group ɗin 'yan sirri masu tona abin da ba a sani ba. Wani iri take jin abin daɗi ne ba daɗi ba. Rayuwar da Fiddo take yi sam ba ta so, babu yadda za ta yi ne. Ka haifi ɗa ne ba ka haifi halinsa ba. Mutane da yawa suna mata kallon uwar da 'yarta ta gagare ta, bayan kuma ba haka ba ne. Da ana buɗe zuciya da ta buɗe kowa ya ga irin baƙin cikin da ke ciki wanda ya danganci halin da Firdausu take ciki. Duk iya ƙoƙarin da uwa take Allah ya gani ta yi shi, amma abin sai dai a bar wa Ubangiji kawai. Ki yi haƙuri mama, addu'a za ki ci gaba da yi mata, komai yana da ƙarshe, komai yana da ƙarshensa. Haka wata rana zai zamto tamkar ma ba a yi sa ba. Cewar Zaliha, ɗauke hawayen da ke zubo mata ta yi tare da faɗin, haka ne Zaliha, Ubangiji ya daɗa shirya mana zuri'a. Amsawa ta yi sannan ta kwashe kayan ta je ta adana su. Mama, juyowa ta yi tana kallon Zaliha. Na'am Zaliha, ina sauraron ki. Dama na ce yaushe za ki fara yin turaren? Dan na faɗa wa malaman islamiyyarmu zan kawo musu su saya, kuma na ce da ƙawayena ma su faɗa a gida. Shiru ta yi ganin yadda Maman Nafisa take murmushi, tun ba a fara ba har kin soma tallar. Ai da zafi-zafi akan bugi ƙarfe, in ji masu iya salon zance. Miƙewa Maman Nafisa ta yi tana faɗin, ai dama sai masu salon zance don Hausar ma jinsa muka yi. Zan yi ƙoƙari na fara, amma fa gaskiya ba na son maganar tallan nan, domin an riga da na yanke shawarar da kaina zan fita da shi. Cikin shagwaɓa ta katse mata maganar, haba mamanmu, ba fa tallar ba ne, iya makaranta ne fa, don Allah kin ji, don Allah daga makaranta shi kenan. Da ƙyar dai ta lallaɓa mamansu ta yarda akan in ta yi za ta bata ta je da shi. Duk wannan budurin da ake, Nuriya tana daga kwance tana sauraron su ba tare da ta ce komai ba, domin har yanzu jikin nata yakan motsa mata. Cikin kayan da Na'ila ta kawo musu suka yi dafadukan taliya suka ci su uku, domin Fiddo bata dawo ba. Suna cikin cin abincin babansu ya shigo, shi ma suka zuba mishi. Sai da ya gama ci sannan ya tambaye ta inda ta samu kayan turare. Shiru ta yi masa ba tare da ta yi bayani ba. Nuriya ya daka wa tsawa yana tambayar ta. A firgicewa ta yi, nan jikinta ya fara rawa kamar wacce aka jona wa lantarki. Tsaki ya yi tare da barin ɗaki, da sauri mamansu ta yi kanta ita da Zaliha suna taɓa ta. Hankali a tashe mamansu ta kwantar da ita tare da riƙe mata hannu, don har idanuwanta sun firfito tamkar wacce rai yake shirin barin gangan jikinta, domin har wani shiɗewa take tana jan numfashi. Da ƙyar dai jikin ya daina rawa. A lura irin na Maman Nafisa, Nuriya ta kamu da cutar ɗimuwa wanda muddin aka yi mata magana mai ƙarfi nan da nan take iya ficewa cikin hayyacinta, musamman ma idan namiji ya yi mata ihu, abin na fin hakan ma tsananta. Alhaji Aminu ne zaune gaban Hajiya Umma yana jin kalaman da take jero masa tare da miƙa masa hotuna. Murmushi kawai ya yi mata kana ya ce, Umma, duk wannan hotunan ba su yi mini kyau ba.
Daure dai ka duba, dukkaninsu kyawawa ne. Gyara zamansa ya yi yana faɗin, ita ma tana da nata sihirtacciyar kyau ɗin. Doguwa ce mai dirarriyar jiki. Tana da nutsuwa, yanayinta ba mace ba ce mai son hayaniya. Zagayayyen dogon fuskanta yana ɗauke da hanci zar, idanuwanta irin shanyayyun nan ne wanda da zarar ta kalle ka za ka ji wani yanayi. A gefen kuncinta na dama kuwa tana ɗauke da dimple, bakinta ɗan daidai, tana da tsayi sai dai ita ba fara ba ce. Yanayinta mace ce mai sanyi domin ko tafiyarta a sanyaye take yin sa. Dakatar da shi Hajiyarsa ta yi tana jinjina irin wannan soyayyar da yake yi wa yarinyar da har yau bai san sunanta ba. Kenan ka ƙare mata kallo, ka san dai irin wannan kallon babu kyau. Ba haka ba ne Umma, ni kaina ban san lokacin da na yi hakan ba. Miƙewa ta yi tana faɗin, an ɗau tsawon watanni amma ba ka samo ta ba. Na samo maka kyawawan yara amma ka ƙi amincewa da su, lallai sai ita bayan har yau ba ka san inda take ba. Allah zai bayyana min ita. Juyowa ta yi ta kalle shi na 'yan daƙiƙu kana ta ce, zan je gidan Zuwaira domin tun jiya take kirana a kan za mu yi magana. Idan za ka fita ka ce wa Hannatu 'yar aikinta ta samu Habu direba su je kasuwa. Miƙewa ya yi yana faɗin, mu je sai na ajiye ki, ni ma zan bi ta wajen Sa'id ne. Tare suka jero suna hira gwanin sha'awa, shi ya buɗe mata motar ta shiga kana shi ma ya shiga. Umma, zan dawo da Suhaima domin ban ga amfanin zamanta a can ba. Laraba ma ta mayar da hankalinta kan kasuwancinta. Na tura ta a kan su haɗu da Amratu su dinga gudanar da al'amuran karatu tare, amma ta ƙi yarda, wai can akwai takura, ba ta iya barcin asuba sai a dame ka da karatu. Gaba ɗaya Laraba ta ɓata min yara da ɗabi'ar banza. Ban isa na yi magana a yi min abin da na ce ba, gwara ta dawo nan ɗin zan fi samun nutsuwa, domin ba zan mata abin da take so ba. Shi ma Hisham ɗin ba yanda na iya da shi ne shi ya sa ta ɗauke shi daga nan. Ita kuwa mace ce ba zan iya ɗaukar ta zuwa wata uwa duniya karatu ba. Yanayin da yake maganar kaɗai zai bayyana maka ranshi ya sosu da abin da matar tasa take masa. Gaskiya ko ni ban goyi bayan a ɗauki ɗiya mace zuwa wata ƙasa karatu ba. Allah ya kyauta ya kare mana zuri'a. Har gida ya kai ta, kana ya nufi inda aminin nasa yake, da ke tana son ta yi tattaki shi ya sa lokacin da ta fito daga gidan 'yar uwar tata ba ta kira shi ba. Daidai za ta sha kwana ta ga dandazon mutane ana muhawara, daga ƙarshe abin sai ya koma kamar faɗa. Mamaki ta ji ganin yadda manyan mutane suke ƙoƙarin ba hammata iska. Assalamu alaikum dudundum. Babu wanda ya juyo bare ta sa ran za a amsa mata. Cikin ɓacin rai ta fara magana. Haba bayin Allah! Sai ka ce ba musulmai ba, a yi sallama ba za ku amsa ba, ko dai tunanin nawa bai bani daidai ba ne? Juyowa suka yi suna shirin surfe ta, sai dai kwarjininta da yadda ta yi shigar kamala ne ya sa su dakatawa. Ɗaya daga cikinsu ne ya amsa mata da faɗin, barkanmu dai Hajiya. Hajiya Umma ta ce, me ke faruwa a nan na ga kun yi tsaye kun yi cirko-cirko? Kan ta ƙarasa maganar ɗaya daga cikinsu ya yi caraf yana faɗin, wannan la'anannen ne ya yi mini alƙawari ya saɓa. Da sauri ta dakatar da shi tana faɗin, ya subhanallah, haba bawan Allah, a dinga tauna magana kafin a furzar. Sam wannan kalamin bai dace ya fito daga bakin muminin ƙwarai ba. Ka yi magana kai tsaye ban da zagi da cin zarafi. Tsaki ya yi yana faɗin, Hajiya, wannan mutumin ya cancanci fiye ma da hakan. Nan muka yi da shi akan zai bani auren babbar ɗiyarsa don ita ce mai nutsuwar. 30,000 ya karɓe min, yanzu ina cewa ya bani kuɗina yana kawo min wani ƙaulin da ban san da shi ba. Ya batun auren fa? Ta tambaye shi tana kallon Hamisu Sale, baban su Nuriya. Juyowa ya yi domin tun da aka fara maganar bai ce musu ƙala ba. Cewa ya yi wai ya fasa auren, ni kuwa yanzu ba ni da kuɗin da zan ba shi. Ina ta ba shi haƙuri a kan ya amince ya karɓe ta a hakan, in kuma ya ƙi wallahi kuɗinsa ba labari. Gyaɗa kai kawai ta yi tana faɗin, Kai don me yasa ba za ka auri yarinyar ba yanzu? Tsaki mutumin ya yi kana ya ce, "Gwanjo ce fa, yarinyar da maza ba ɗaya ba ba biyu ba har uku suka dinga hawa da sauka ne zan ɗauka?" Runtse ido ta yi tare da ɗaga mishi hannu alamar ya isa. Ɗaya daga cikinsu ne ya ce, "Haba, wannan fa ƙaddara ce, don me yasa ba za ka karɓe ta ka rufa mata asiri ba? Idan ba ka son aurenta meye na buɗe maganar? Wannan ai tozarci ne, duk cikinmu nan muna da 'ya'ya, babu wanda ya wuce ƙaddara." Daga nan fa ya fayyace mata duk abin da ya faru da Nuriya. Saboda tsananin tausayinta sai da ta zub da ƙwalla tana Allah wadai ga duk wanda ya yi mata wannan aika-aikar. Jakarta ta buɗe tare da ɗauko bandir ɗin 'yan 500-500 ta wurga wa mutumin, kana ta kalli baban su Nuriya tana faɗin, "A ɗaura auren da ɗana, ga sadaki." Bandir ɗin 'yan dubu-dubu guda biyu ta dire wa baban Nuriya, 200,000 kenan. Jiki na ɓari ya kwashe kuɗin yana faɗin, "To madalla, lallai Nuriya an yi goshi." Dakatar da shi Harisu ya yi yana faɗin, "Hajiya, kin san kuwa inda kike ƙoƙarin dasa iri? Wannan fa ba mutumin arziki ba ne da za ki dasa iri har ta yi yabanya." Cikin ɓacin rai baban su Nuriya ya daka mishi tsawa yana faɗin, "Harisu, fita idona na rufe. Tun da an biya ka, ka yi wucewarka, kuma ka kwana da sanin za ka dawo da sauran 20,000, domin wallahi ba za ka ci su ba." Jinjina kai kawai Hajiya Umma ta yi tana tur da hali irin na baban su Nuriya. Malam Sule wanda ya yi mata bayani shi ya tsaya matsayin wakili ga Aminu. Shi kuwa baban su Nuriya daga cikin waɗanda suke buga caca ya zaƙulo ɗaya ya zama wakilin Nuratu. Nan aka bayar sannan aka amsa. Daga ƙarshe jama'a suka shaida ɗaurin auren Aminu da Nuriya. Daga nan Umma ta ba shi adireshinta tare da sanar da shi cewa za ta turo ɗan nata domin su gana da Nuriya. Batun tarewa kuwa ba yanzu ba, su dakata tukun. Washe baki kawai yayi yana gyaɗa mata kai tare da faɗin, "Ai babu komai Hajiya, duk lokacin da kuke da buƙatar ɗaukar ta ƙofa a buɗe yake. Ni dai sisi na ba zai shiga cikin hidimar tariyar tata ba. Ku da kuka ga za ku iya, ku za ku yi komai." Hajiya Umma ta ce, "Ai dama ba mu buƙatar komai naku, Allah dai ya sa ka gane wannan ba ɗabi'ar mutan ƙwarai ba ne." Daga haka ta nufi gida. Kallon aminin nasa ya sake yana faɗin, "Wai da gaske ka samo ta?" Murmushi ya yi yana faɗin, "Ƙwarai kuwa, cikin tarkacen hotunan Amra na Islamiyya na ganta, da na tambayi Amra sai take ce min ai ƙawarta ce, ajinsu ɗaya, nan ta shiga bani labarin yarinyar da yadda mahaifiyarsu take faɗi tashi gurin inganta rayuwarsu." Cikin zumuɗi ya katse shi ta hanyar faɗin, "Mu je ni ka kai ni." Wayar shi ne ya katse masa tunani, ya katse masa sauran maganar tasa, ganin Hajiyarsa ce mai kiran ya sa shi ɗagawa cikin hanzari domin baya wasa da duk abin da ya shafi Hajiyarsa. Da sallama ya ɗaga wayar, daga can ɓangaren Hajiyar ta amsa, kana ta ce, "Ina son magana da kai urgent." Miƙewa ya yi tsaye yana faɗin, "Gani zuwa." Daga nan ya sauke wayar yana faɗin, "Mu je gidan Hajiya, daga nan sai in sanar mata." Mota suka shiga sannan suka nufi gidan. Shiru ya yi yana sauraron abin da take cewa har ta dire aya bai katse ta ba. Illa gumin da ya haɗa kamar wanda ya haɗiyi kunama. "Aminu, ina ta magana ni ɗaya ba tare da ka ce komai ba." Maganarta ne ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya faɗa. To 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 ai Hajiya ban san me zan ce ba ne." Dakatar da shi ta yi ta hanyar faɗin, "Baka san me za ka ce ba ka ce?" "Hajiya, aure fa kika ce kin yi min, haba, sai ka ce yaro ƙarami." "Ungo nan, gidanku na ce. Ka ji ɗan ƙaniya ko?" Hon Sa'id ya ce, "Yi haƙuri Umma, duk abin ba na faɗa ba ne. Kai Aminu, ka faɗa mata maganar." Dakatar da shi ta yi cikin ɓacin rai ta ce, Wata magana kuma?" Kallon aminin nasa ya yi domin gaba ɗaya zancen ya ruɗa shi. Gyaɗa masa kai Honorable Sa'id ya yi alamar ya sanar da ita. "Hajiya, dama a kan maganar yarinyar can ne, mun samo inda take." "Aiho, yanzu na fahimta. To in ban da abinka Aminu, ai lokaci ya ƙure." A rikice ya cire hular da ke kanshi yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don Allah Hajiya ki yi haƙuri." Ban son jayayya Aminu, batun ka gano inda take bai taso ba, ni dai na gama magana, ka je ka samu wannan matar ku daidaita.
To masu sauraron mu, sai mun haɗu a kashi na 7.